Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biyu da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ina Ramatu ta je ta samu mai martaba tana kuka, tana faɗin dan Allah mai martaba ya saka baki Aliyu ya fito da Aziza. Ta masa alƙawarin ba za ta sake aikata makamancin abin da ta aikata ba. Mai martaba ya ce ai babu matsala. Nan take ya ce wa Kawu Bala ya kira masa Jabir. Yana ɗauka, Kawu Bala ya ba mai martaba. Shiko mai martaba cikin dattako da mulki ya ce, yarinyar nan da kasa aka kama kanwar matarka, ka kira waya yanzu nan ka sa a sake ta. Umarni ne na baka, ba wai shawara ba. Kira kai Aliyu yayi, sannan ya ce an gama, ranka ya daɗe. Yana faɗa ya katse kiran. Nan take ya kira DSP Malik Kabir Komo. Suka yi magana, sannan ya bada umarnin sakin Aziza. Nan suka yi maganar cewa bayan ya dawo ya zo na headquarter tasu domin akwai wani fayil da zai cike. Suka yi sallama. Jabir ne kawai ya san abin da ke faruwa kuma bai yi magana ba. Ko banza ai shagiyar yarinyar ta horo. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Daga nan fadar mai martaba Sarkin Gombe suka wuce suka yi sallama, sannan suka wuce airport. Dama jirgin su na nan, suka shiga suka lola sararin samaniya. A Kaduna suka yada zango. Tun kafin su iso, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zo da kansa ya tarbe shi, shi da tawagarsa. Sai da suka je gidan gwamnati sannan suka wuce gidan kawu, wanda ya kasance aljannar duniya. Don kowa ya baje, dan ma keken gida ne mai sashe har guda uku. Kowanne ya gaji da haɗuwa. Sai lokacin sa Aliyu suka karaso suma. Kafin su iso ya amsa waya ta fi 100 na 'yan uwa da abokan arzika, suna tambayar sa abin da suka gani gaskiya ne, da eh kawai yake amsawa. Sai barka mutane ke masa da taya shi murna. Da ya gaji ma kashe wayar tasa yayi. Ko ina na garin Gombe jaridu suna ta yawo, har da gidajen talabijin ɗin da aka yi ta watsawa ana nuna hoton Aliyu da na mai martaba Sarki Abdul Nasir, wanda jama'a da dama sun yi matuƙar mamaki, ciki kuwa har da Ni'ima da iyayenta. Mami tana hawaye tana kallon CP Ahmad sai da na iya, wanda yayi tsoro-tsoro duk kunya ta kama shi. Ita ko Ni'ima ɗaki ta ruga da gudu tana ƙoƙarin kiran Munira, sai kawai ta ga kiranta. Kunya duk ta kama kwamishina, sai zara ido yake yi. Murmushi mami ta yi tana faɗin ka gani ko wannan ranar nake jiya maka yallaɓai, ka biye wa sharrin shedan da huɗubar ɗan uwanka, gashi yau kai ne a kunyace. Yanzu duk matsayinka zaka iya zuwa ka yi gaba da gaba da sarki? Wallahi ko haka Allah ya bar mu mun ga sakayya, tunda diyar tamu na nan har yanzu a gaban mu, kuma ta ce idan ba Aliyu ba ba za ta yi aure ba har abada. Tana gama faɗin haka ta tashi ta fice ta bar shi yana faman gumi. Lallai al'amarin Allah kenan. Ashe yaron ma ya wuce duk tunaninsu, ashe shi ɗin ɗa ne ga sarki, yanzu haka shi ɗin yarima ne. Lallai ya tafka babban kuskure. Azima kuwa tun da yamma take kwance, zuciyarta da gangar jikinta babu wanda suke buƙata sai mijinta. Gashi kuma gidan yana cike ne da jama'a. Ita yanzu ya za ta yi? Kwance kawai take, ta rasa mafita. Duk wanda ya zo ya ganta kwance sai ta ce ba ta jin daɗi. Rasa mafita ta yi shi yasa ta aika Hibba da ta aro mata wayar Anti Madina, tunda ita tata ta bar ta a Kaduna tun lokacin da abin nan ya faru. Ana kawo mata wayar ta shige ban ɗaki ta kulle, ta lalubi lambar kaftin ta kira, wanda suke can wani sashe shi da su Jabir. Yana ganin kiran ya ɗaga, amma kuma sai ya ji shiru an ki magana. Sake duba mai kiran yayi, kai tsaye ya furta "Pretty", ya faɗa yana tashi saboda su Jabir da suka tsira masa ido. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta shagwabe fuska ta ce ba wani pretty, bayan tun ranar baka ƙara nema na ba. Kanshi ya shafa jin yadda ta ƙara kashe masa jiki. Ya ce ba haka bane Pretty, ke ma kin san dalili ai, amma ko da yaushe kina raina, a bar farin ciki na. Murmushi ta saki tana faɗin da gaske, ta faɗa tana dariya. Basar da tambayar yayi yana faɗin me ke damun ki ne, ko wani abu kike buƙata ne Pretty? Ya faɗa yana danne dariyarsa. Hararar wayar ta yi sannan ta ce ni bana buƙatar komai, kawai kai nake son gani. Yar dariya yayi yana faɗin yanzu kuwa zan zo tun da gashi an neme ni. Jin ya gano ta yasa ta yi saurin katse kiran tana dafa ƙirji, kunya duk ta kama ta. Shigo daga nan cikin gidan ya shigo, su Gwaggo suna falo ya gaishe su. Rasa inda Azima take yayi, hakan yasa ya kira Hibban Madina ya tambaye ta a kunne. Nuna masa sama ta yi alamar tana can. Sosa kai ya shiga yi sannan ya miƙe, sannan ya riƙe hannun Hibba ya fara taka matattakalar benen. Dukkaninsu nunawa suka yi basu ma gan shi ba. Kowace ta ɗauke kanta. Su Zafira suna ankare da yayan nasu suna danne dariya. Sai da ya kawo ƙofar ɗakin sannan ya ce wa Hibba.
Ba, to maza koma wajen Goggo, yanzu nan zan dawo. Jin haka yasa ta koma da gudu tana murna. Murda ƙofar ɗakin yayi ya shiga da sallama, tana zaune a kan gado, kanta babu ɗan kwali, ta yi tagumi dan bata zata zai zo ba. Ganin ya shigo yasa ta dawo nutsuwarta har da wani juya baya. Ganin haka yasa yayi saurin karasawa gare ta, ya riko hannunta yana faɗin, "I'm sorry pretty, ba gani ba." Jin ya fara canza mata yanayi yasa ta saki jikinta ita ma ta rungume shi tana shakar kamshinsa har da salamsha ido. Matse ta yi sosai yana faɗin, "I miss you pretty." Ita kuma ta ce, "Na yi missing ɗinka sosai yayana." Kankame juna suka yi suka fara romancing juna. Azima fa ba dama ce, domin ita ce da kanta ta ja ragamar komai. Sai da suka ɗauki tsawon minti 30. Shiko kaftin banda sanyawa Azima albarka babu abin da yake yi. Domin a kowane lokaci jin Azimar yake tana ƙara komar masa sabuwa. Sai bayan komai ya kammala ne sannan kuma kunyar abin da suka aikata ta shigi kaftin. Yanzu ta yaya zai ratsa mutanen da ke falo ya fita? Haka dai yayi kukan kura ya fita. Domin a lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Yana fitowa ya ci sa'a babu kowa a falo. Sai Hibba suna wasa. Da hanzari ya sako ya fice. Yana fitowa ya ci karo da Haisam, suma sun fito za su je masallaci. Suna ganin sa suka tsaya suna kallon sa. Yaƙe yayi musu yana faɗin, "Mu je mana, ba sallah za ku je ba?" Haisam ne a hankali ya ce, "Can za mu je mana, kai ɗin kana nufin a shirye kake za ka iya zuwa?" Wani kallo Aliyu ya watsa masa sannan ya ja dogon tsaki ya ce, "Lalle ma yaran nan wato ido kuke saka mun ko? To bari ku ga ni ban da lokacin ku, kun ga tafiyata." Suko dariya kawai suke masa. Umar da ke gefe yana dariyar yadda yayi kaftin ɗin ya haɗe rai. Wai shi dole tsare gida har suka je masallaci bai kula su ba. Wai shi dole baya son raini. Cikin su mai martaba da suka ya shige da suke ta faman magana, ya ce gaskiya ya lura zaman da yake a cikin yaran nan zubar da kai ne a matsayinsa na magidanci mai mata har da ciki, su kuma a matsayinsu na yara ai kaskanci ne, gara kawai su kama kansu, shi ma yanzu zai canja taku, gara ya fara zama cikin manya shine mutuncinsa. Baki Haisam ya riƙe yana faɗin, "Kot kai, wai ba na girme ka bane?" Wani kallon banza Gadanga ya jefa masa sannan ya ce, "Ko da ka girme ni ai baka halicce ni ba ko?" Ya faɗa yana wucewa ya bar su suna zagin sa shi da Jabir. A ransa ya ce, "Na bar ƙara zama cikin yara daga yau." Tun a daren Aliyu ya samu kiran Ni'ima tana masa murna. Bayan ita ma har da mahaifiyarta ta bawa wacce take taya shi murna ita ma. Amsa musu yayi sannan ya musu godiya suka yanke kiran. Shiru yayi yana nazarin wani abu sannan ya saki ajiyar zuciya yana ayyana abubuwa da dama. Washe gari suka wuce birnin Zaria. A fadar mai martaba suka yada zango. Mai martaba Sarkin Zazzau ya ji daɗi sosai da wannan ziyara ta Sarkin Agadas mai martaba Abdul Nasir Tambara Bozo. Ya ce masa dama ya ji labarin zuwansa, bai zaci cewa zai je har yankinsa ba. An gaisa cikin mutunci sosai sannan wasu jawabai suka biyo baya. Mai martaba Sarkin Zazzau ya yi mamaki sosai, waya ce sarki guda ya zauna a garin Zaria a baya. Lallai Allah mai hikima ne da ƙari. Su Jabir kam sai zagaye masarauta suke yi, suna faɗin dalilin kaza ƙadangare ke shan ruwan kasko. Yau gashi dalilin Gadanga sun shiga masarautu da dama. Haka su Madina ke faɗi su ma. Umma ko baki ya ƙi rufuwa, godewa Allah kawai take yi, domin dalilin Gwaggo sun taka inda basu taɓa tsammani ba. Daga nan fadar tare da rakiyar adalin Sarkin Zazzau suka iso anguwar da su Gwaggo suka zauna. Allah sarki, asalin gidansu yana nan, kawu ya gyara shi sosai, ya saka wasu mutane suna zaune don Allah, saboda su kula da gidan kar ya lalace. Zuwan su gidan sai da ya sa sarki da Suwaiba suka tuna wasu al'amura da suka gabata, inda ɗakinsa yake a wancan karan yanzu waje ne da aka kafa famfo. Mai martaba ya kura wajen ido sosai, hawaye suna taruwa idansa, haka ma ita Goggo. Mutanen anguwa kuwa da labari ya same su sun yi matuƙar mamaki. Akwai dattawa da ke da rai har a lokacin, sai kuma waɗanda suka samu labari bayan abin ya faru. Basu jima ba suka koma masarauta tunda Allah ya wanke Suwaiba da ɗanta. Daga nan Kaduna suka dawo saboda shirye-shiryen tafiya can masarautar Tambar Buzu, amma bayan an maida auren Goggo, kawu da mai martaba ba su yi shawara da kowa ba. Washe gari bayan sallar Juma'a aka maida auren Goggo da Sarki Abdul Nasir Tambar Buzu akan sadaki ₦500,000, wanda wajen ɗaurin auren har da mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda aka ɗaura a masallacin Sultan Bello. 'Yan mazan ne kaɗai suke da masaniya, sai da suka dawo gida suke faɗa wa Goggo. Ai Goggo ji ta yi abin yayi mata wani bambara kwai. Ɗaki kawai ta shige ta rufe kanta, ganin yaran sun fara yi mata shakiyanci da amarsu. Gimbiya Fasilatu kam da ta ji labari kamar ta mutu take ji. Ga ɗanta shi ma gaba ɗaya da ta ga baya tsaginta yana manne da ɗan uwansa kamar wani zai raba su. Ga Gimbiya Razina ita ma ko a jikinta har da ita a cikin masu cewa a gyara musu Goggo dan so suke mai martaba ya ruɗe. Umma mai babban ɗaki kuwa wani lokacin ta fi zama cikin su Jabir ko dan yadda take saka su dariya. Su ko su Zafira ba su iya sakewa a cikinsu ba saboda yadda Yadda su Haisam da Jabir ke damunsu da kallo. Umar ya lura da hakan, shine ya faɗa wa Aliyu. Dariya kawai yayi yana faɗin, "Haka nake so, ka rabu da su, lallai wasu yara za su dawo ce min babban yaya." Ya faɗa yana dariya, har ga Allah abin yayi masa daɗi, ko banza zai samu hanyar saka musu da abin da suka yi mishi, kuma zumuncin su zai ƙara ƙarfi fiye da da. Washe gari kawu ya umarci Umma da Goggo da Azima da Aliyu su tafi Gombe don su tattara kayan Goggo kuma ta yi sallama da mutane, saboda jibi ne za su tafi masarautar Agadas. Gimbiya Razina ma ta ce za ta je. Nan su Zafira suka ce su ma wallahi sai sun je, suna makale da princess ɗinsu. Mota biyu suka yi, ɗaya Aliyu ke driving tare da shi da Umar, sai baya kuma Umma da Gimbiya Razina sai Goggo. Ɗaya motar kuma Haisam ne da Jabir sai Azima da su Zafira, waɗanda su Jabir suka dinga jin su da zance, ita ko Azima sai dai ta yi musu murmushi kawai. Su koyan matan ma ba su saba ba, duk kunya suke ji. Aliyu ko bini bini sai ya kira Jabir a waya ya ce su bi masa mata a hankali, idan ba haka ba ya hana a basu auren. Shiru kawai suke yi suna tunanin kashin su ya riga da ya bushe, tunda Aliyu ya ji labarin sai abin da suka gani. Sun yi Gombe lafiya, su Umma suka shiga gidan suka fara haɗawa Goggo kayanta masu amfani, ita kuma Goggo ta fara shiga makota sallama. Suna sallama tana kuka, su ne har gidan Baba Ade, wacce ita ma ta yi ɗamara ta ce wallahi da ita za a raka Goggo masarauta. Aiko Goggo ta ji daɗi, ta ce ta shirya su koma Kaduna tare. Kai, dama ita Goggo mai jama'a ce, haka layinsu ya cika, duk gidan da ta shiga sai sun yi ƙwallon rabuwa da Goggo. Shekaru wajen 30 sai yau kwatsam a ce za a rabu? To, ba su da yadda za su yi ne tunda yanzu Goggo ta wuce da sanin su, matar sarki ce guda. A nan suke jin labarin dawowar Aziza, Goggo ta ja hannun Azima suka shiga cikin gidansu. Wallahi Goggo da Azima da suka ga Aziza ba su iya gane ta ba, saboda yadda ta zama wata ƙaramar ƙwarangwal. Duk kiban nan babu ita, ta rame, ta lalace, ta yi baƙi, sai wasu ƙuraje a fuskarta. Ta koɗe, ta lalace, tana kwance kawai akan tabarma, daga ita sai ɗaurin ƙirji, tana wani numfashi da babu daɗin ji. Dukawa Azima ta ya gaban Aziza tana kallonta tana hawaye take faɗin, "Aziza, ke ce kika koma haka? Menene ya faru da ke?" Inna Ramatu da ke gefe tana hawaye ta ce, "Haka aka dawo min da ita Azima. Ashe tun da aka kama ta take rashin lafiya, ba a ma san abin da ke damunta ba. Tunda ta dawo take kuka wai ƙirjinta na ciwo, sai kuma ciwon kai mai tsanani. Ta bari mu je asibiti amma ta ki bari, ban san me take so a yi mata ba." Kuka shirye-shirye Inna Ramatu take yi tana durƙushe a gaban Goggo tana faɗin, "Dan Allah Azima da Goggo ku taimaka ku yi min aikin gafara. Wallahi har da haƙƙin ku ke bibiyar mu. Na kyamace ki, na wahalar da ke, ke kuma Goggo na ɓata miki suna sosai a gari. Na cewa Aliyu ba shi da uba, gashi yau Allah ya nuna min iyakata. Ga Aziza ita ma wallahi har da haƙƙin ki Azima, dan Allah ki yafe mata." Ta faɗa tana kuka kamar za ta shiɗe. Azima kuka take tana riƙe hannun Aziza wacce ke miƙo hannu tana so ta yi magana amma ta kasa. Azima faɗi take, "Sannan Aziza, Allah ya baki lafiya, na yafe miki duniya da lahira." Suna durƙushe a wurin sai ga Malam Lawal ya shigo shi da suga danga. Shi kansa Aliyu da ya ga halin da Aziza ke ciki sai da ya kau da kai. Jabir ne ya fara faɗin, "Me yasa ba kai ta asibiti ba?" Malam Lawal ya ce babu inda zai kai ta inda da kuɗinsa ne. Gara a batta ta girba abin da ta shuka. Gwaggwace ta kasa shi da cewa, "A'a malam, kada ka ce haka, ita ma ya ce kamar kowa, kuma ta yi nadama, don Allah ka yafe mata." Jin sun saka baki yasa ya yafe mata. Aziza na kwance tana kallon kaftin tana hawaye. Domin Inna ta bata labarin wane ne mahaifinsa da dukkan abin da ya faru. Hawaye take tare da nadamar abin da ta aikata. Gashi yanzu tana ji a jikinta mutuwa za ta yi, amma kuma za ta mutu ne da soyayyar Aliyu a ranta, domin ba ita ta ɗora wa kanta ba. Aliyu ya furta ya yafe mata, amma fa sisinsa baya jin zai iya badawa. Azima ce ta bada ₦50,000 cikin irin kuɗin da kawu ke bata idan ya zo, ita kuma take tarawa. Haisam da tausayi shi ma 50,000 ya ba Inna Ramatu, ya ce a kai Aziza asibiti. Shi ko Jabir da Aliyu sisi basu bada ba, don a ransu ma daɗi suke ji, ko banza za a rage mugun iri. Sallama suka yi musu suka fito, Inna Ramatu har ƙofar gida ta biyo su kamar za ta kwanta musu, tana ta musu godiya. Nan ne magwaggo ta ce su Malam Lawal su tashi su dawo gidanta da zama, ta mallaka musu shi halak malak. Idan suka sun dawo zai sa a zo a bige gidan nasu a haɗe musu da wannan. Hakika Malam Lawal ya ga karamci, domin nan take mai martaba da ke can ya ce a sanar da Malam Lawal an biya musu kujerar Maka, shi da matarsa. Ayin na Ramatu har da faɗuwa saboda ta ji abin A bazata. O duniya, yau ga wanda ta wulaƙanta su ne gatansu. Godiya suka yi ta zubawa kamar ba gobe. Gwaggwako ta yi rabon kuɗi sosai, haka mutane suka cika bakin motarsu suna fatan Allah ya kaddara saduwa. Domin dai sun san cewa kila sai dai kuma a lahira. Ko da suka bar anguwar haka gwaggo ke kuka, babu wanda ya nemi hana ta, domin sabo ai ya wuce komai. Shi kansa Aliyu da bai cika zama ba, jiya yayi jikinsa yayi sanyi da barin Gombe, ko ba komai cibiyarsa ta haihuwa tana Gomban. Amma kafin su tafi sai da ya biya makarantar sa Azima suka yi magana da principal ɗin cewa Azima za ta yi tafiya, ko za a samu wacce za ta ci gaba da rubuta mata jarrabawar kafin ta dawo. Da zare ya amsa masa da cewa za a samu. Kuɗi mai yawa Aliyu ya bashi suka yi sallama bayan ya damƙa masa exam card ɗin Azima wanda ya karɓa a hannunta. Ko da suka dawo kwana ɗaya kaɗai suka ƙara suka kammala sauran shirye-shirye. Hatta mazajen su Madina sun ce dole su ma su nemi yarda a wajen aikinsu, su ma su zo a wuce da su, domin fa dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Ita ko goggo kunya take ji tana faɗin, "Umaima, wannan abin kunyar har ina tsofai tsofai da ni, shi fa mai martaba ɗin nan ya tsufa, dan Allah ku bar ni haka." Umma ta ce, "Haba goggo, shikenan kuma shi tsoho baya son jin daɗi? Wallahi shi ma ya san daɗi. Ni dai dan Allah ko da mun je can ki saki jiki ke da mai martaba ku fanshe ribar soyayyar ku wanda ba ku fanshe ba a baya, dan Allah." Kalanta kawai goggo ke yi tana dariya, su Madina ko suna taya Umma roƙon goggo. Hatta Azima ba a barta a baya ba, ta shige sawun masu son mai martaba ya samu canjin yanayi. Dole goggo ta yarda ta amsa, komai aka bata sai ta karɓa ta ci. To, ya za ta yi? Allah ya haɗa ta da yaran zamani. Ta kowane ɓangare shiri ya kan kama. Washe gari ƙarfe 10 na safe jirgin su ya tashi a birnin tarayya Abuja. Tunda sai da suka koma fadar gwamnati, mai martaba Abdul Nasir ya yi godiya sosai ga shugaban ƙasa. Sannan suka wuce zuwa ƙasar Nijar cikin babban jirgin da suka zo da shi daga masarauta, tafiyar da ta haɗa mutane da dama, mai martaba da iyalansa waɗanda suka zo da su, sai kawu da Umma da sa'an Mardiya, kowace da mijinta da kuma 'ya'yansu, sai Jabir da Haisam da Aliyu da kuma Umar, sai kuma Gwaggo da Azima da Baba Ade. Su ne jirgin ya ɗiba zuwa babbar masarautar Tambar Buzu, wanda tuni labari ya iske masarauta cewa mai martaba na bisa hanya, shi da duka iyalansa tare da wani abin mamaki wanda zai bayyana wa masarauta.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take.